Barka da Juma'a a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bai daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji rikici ya ɓarke tsakanin wato Afghanistan da Pakistan, inda suke kaiwa juna hare-haren jirage marasa matuƙa. Amurka ta umarci ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar da ba sa ayyuka na musamman da su fice daga Isra'ila. A Najeriya kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanya ranar zaɓen shugaban ƙasa na 2027.
An sami kiraye-kiraye daga al'umma na a duba yiwuwar canja wa'annan kwanakin, kuma sai shugaban ƙasa ya sa hannu wa sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026, so shine ya tilasta wa hukumar ɗan yin sauyi wa ranakun.
Har ila yau a fagen siyasar Najeriya, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Ko menene dalilin sa na ficewa daga jam'iyyar adawa ta PDP?
Mutum ne wanda yake da abu wanda ya yi an zo an gani, dole ne za a neme shi ko ta ina. So idan sun neme shi, sanan jama'an shi sun amince akan cewa eh, mu yi haka din, ba zai ki maganan jama'ar shi ba, domin ya san cewa ga mafita ma jama'arsa.
Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ƙwato motocin da ta ce na gwamnati ne daga hannun wasu tsofaffin kwamishinoni da suka yi murabus bayan sauya jam'iyya da gwamnan jihar Kano yayi, amma za mu fara da labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Rundunar sojin Pakistan ta ce ta kai wa sansanonin sojojin Afghanistan 22 hari a ƙazamin faɗan da ya ɓarke a cikin dare. Wani kakakin rundunar sojin ƙasar ya ikirarin cewa an kashe jami'an Taliban da mayaka kusan 300, yayin da asarar rayukan da aka samu daga ɓangaren Pakistan ɗin ya kai 12.
Around 2 in the morning, the sounds of aircraft
Wakilin BBC ya ce da misalin ƙarfe 2 na asuba, jiragen saman yaƙin Pakistan sun riƙa shawagi a sama kuma an ji ƙarar fashewar bama-bamai. Tun farko ministan tsaron Pakistan ya ayyana cewa ƙasarsa ta shiga yaƙi da Afghanistan bayan jiragen yaƙin Pakistan suka kai wa birnin Kabul da Kandahar hari. Pakistan na zargin Afghanistan da ba da mafaka ga mayaƙan da ke shirin kai hare-hare a kan iyaka. Rahotanni sun ce Turkiya da Qatar da Saudiya na tattaunawa da ɓangarorin biyu. Amurka ta umarci ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar waɗanda ba sa ayyuka na musamman da su fice daga Isra'ila. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan tattaunawar da aka yi tsakanin Amurka da wato Iran, wadda ake kalla a matsayin wani yunƙuri na ƙarshe na kaucewa yaƙi tsakanin ƙasashen biyu kan shirin nukiliyar Iran. Shugaba Trump ya sha yin barazanar amfani da ƙarfin soja idan har ba a cima matsaya ba, inda Amurka ke ƙara yawan sojojin da ba a taɓa ganin irinsu ba a yankin Gabas ta Tsakiya a cikin tsawon shekaru. A wani labarin kuma, ƙasashe irin su China da India da Canada sun yi kira ga 'yan ƙasashensu da su gaggauta ficewa daga Iran saboda barazanar ɓarkewar yaƙi. Ghana ta ce an kashe 'yan ƙasarta 55 yayin da suke yi wa Rasha faɗa a yaƙin da take yi da Ukraine. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce an yi amanar cewa 'yan Ghana 272 ne aka ɗauka aiki domin su yi wa Rasha faɗa. Wannan dai shine adadi mafi girma na asarar rayuka da aka tabbatar daga wata ƙasar Afirka da ya shafi yaƙin. An kuma ba da rahoton mutuwar wasu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu biyu da kuma wani ɗan ƙasar Kenya. Ukraine ta ce 'yan ƙasashen Afirka fiye da 1,000 ne aka ɗauka domin su yi wa wato Rasha faɗa, kuma galibi ana yaudarar su ne da aiki. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce sun gano wasu manyan kaburbura guda biyu kusa da birnin Uvira da ke gabashin ƙasar. Yankin a baya dai ya kasance ƙarƙashin ikon ƙungiyar mayaƙan 'yan tawaye na M23. Gwamnan lardin kudancin Kivu ya ce an gano gawawwaki aƙalla 171 a cikin ramukan.
The provincial governor says the victims may have been targeted on suspicion.
Wakilin BBC ya ce gwamnan ya kuma ce wataƙila an kashe mutanen ne saboda ana zargin su da nuna goyon baya ga sojojin gwamnati ko mayaƙan sa kai da ke mara gwamnatin ƙasar baya. Kawo yanzu dai ba a tabbatar da sahihancin zarginsa ba. Shugaban jam'iyyar Green Party ta Birtaniya ya yaba da wato nasarar da jam'iyyarsa ta samu a zaɓen cike gibi, yana mai cewa wannan ya buɗe sabon babi a harkar siyasar Birtaniya.
Zack Polanski ya bayyana nasarar jam'iyyarsa ta farko a zaɓen a matsayin barazana ga jam'iyyar Labour mai mulki a Birtaniya. Ɗan takarar jam'iyyar mai matsanancin ra'ayin riƙau ya tura ɗan takarar jam'iyyar Labour zuwa matsayi na uku. Shan kayan da jam'iyyar Labour ta yi a Manchester ya ƙara matsin lamba ga Prime Minister Keir Starmer.
There are people within his party who think he could be in denial.
Wakilin BBC ya ce akwai mutane a cikin jam'iyyarsa da ke tunanin wataƙila Prime Minister ya ɗauki shan kayan a matsayin wani abu da bashi da muhimmanci. Sai dai ana ganin wannan sakamako wata alama ce ta wargaje, wato ta wargajewar tsarin jam'iyyu biyu na Birtaniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniyar.